Shin ki nake, ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi, ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi.
Mun san me yasa na tara ku na kuma kirawo ku? Akwai abin da nake so in gaya muku. Kun san dalilin da yasa nake yawan ɗaga muku ƙafa kuma nake fifita ku fiye da sauran yaran? So tari ku ne mun gajanci, ina haƙuri ina yafe muku. Ba komai ne ya janyo haka ba sai dan tare muka taso da ku. So ba koyaushe nake nuna muku seniority ba. Amma yanzu na gano alamu sun kuma tabbatar da cewa kuna yunƙurin cin amanata.
Haba oga, wannan wacce irin magana ce?
So da dama idan dai na mafarki, abin da na gani a mafarki kwatankwacin kamar sai yana faruwa a zahiri. Kuma mafarkin da na yi ya nuna min kuna shirin yacce za a yi ku ci amanata.
Oga, tabbas wannan mafarkin naka wannan karan ƙarya yake yi.
Na ne muku ƙarya kenan.
A ni ba ina nufin kai ƙaryar ba. Kawai ina nufin dai mafarkin nan naka shi ya yi ƙaryar.
Yau da safe kun je ofis ɗin mai gida. Bayan haka ba ta taɓa faruwa ba, ba ku taɓa haɗuwa da shi ba tare da ni ba. Ni nake kai ku inda yake. Yau kuma kun zame kun je gurinsa. Me hakan yake nufi?
Shi ma wannan oga mafarkin naka ya gaya ma haka.
Idan wani daga cikinku ya sake yin wata magana makamanciyar irin haka, ma'ana za ku yi sa'insa da ni, na rantse babu wanda zai fita da lafiya. Duk sai na daddatse muku harshina. Dare ne kafin wayewar garin gobe jininku ya tsiyaye kun mutu. Na rantse. Na fi ku tantiranci. Duk wani shirin da za ku yi ko me za ku yi, na riga ku wuce gurin. Ko kun san ba a banza na zama haka ba. Na shiga guraren da ya kamata a ce na mutu. Tun da ban mata ba zan yi tsawon rai da yardar mai duka. Ku yi shiru sai na gama gaya muku me zan gaya muku. Na tabbatar da cewa kun je gurin mai gidan. Ba na so sai na san me kuka yi ko waye, ko me kuka yi ba yacce za ku yi da ni gaba ɗayanku. Kawai na gaya muku ne don ku san na sani.
To ba ma abin da zai faru oga.
Oga, ban taɓa tunanin jin irin wannan ganamar daga bakinka ba. Amma ina ganin shaiɗan ne yake ƙoƙarin ya shiga tsakaninmu da kai.
Ko shaiɗan ya shiga tsakaninmu da ku ko bai shiga ba, duk wani wanda ya ƙudirce wani abu a ransa lalle bai fiye mantawa ba. Na tabbata idan hakan ta tabbata ba za ku manta ba. Ba kowane lokaci ne irin za a shirya daba haka irin yacce muke a samu amana ba, ko ku yi tunani zan ci gaba da jagorantar ku ba. Dole ɗaya daga cikinku zai riƙa harin kujerata. Na shirya sosai sosai. Idan har kuka ci gaba da yin wannan yunƙurin, ba ku ba, har shi mai gidan ba zai sha ba, ba zai kai labari ba. Lalle lalle na gargaɗe ku a karo na farko kuma a karo na ƙarshe. Har shi mai gidan in kuka sake komawa ku sanar da shi. Zan aikata duk abin da na faɗa, saboda da bazata yake rawa.
Oruma.
Yaya?
Meduna ba ƙaramin shaiɗani ba ne. Yana nema fa ya gano mu.
Ai ƙarshen shaiɗancinsa ya kusa zuwa. Kar ka damu.
Idan ga ki, kin san gani. Idan gani, my baby, kin san gaki. In har ba ni, kin san.
Da fatan ba tashin ka ne daga bacci ba.
Eh, na dai kwanta ina shirin baccin kenan.
Ni kuwa ai waƙar nan taka ba za ta taɓa bari na in yi bacci ba. Dan gaskiya ban taɓa jin waƙa mai daɗin ta ba.
Kina ta fasa min kai, Ladidi.
Ba fasa kai ba ne, gaskiya nake faɗa maka. Ko ka san wani abu?
A'a, sai kin faɗa.
Idan ina sauraron waƙanka, sai in ji kamar in ganka a gabana.
To banda abinki, ai wata ran zaki gani.
Ai ko ka san zan so haka, dan kai ɗan baiwa ne, Lazio.
Godiya nake yi, amma gashi muna ta waya sai dai ban ganki ba ko a hoto.
Idan ka ce kana so, ai sai in turo ma da hotona yanzu.
To shikenan, na ce ina so.
To bari in tura maka.
Wow. Kai. Kai. Tab. Wannan a ƙauye? Ai ko dole Laziyo ya rikice. Wannan ko a birni ai sai haka. Sarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halarci wannan kyakkyawan sura taki. Ladidi.
Jama'a da dama sun sha su faɗa min irin wannan kalmar. Amma sai na ji naka ya fita daban, duk da dai na san zolaya ta kake.
Ina ba zolayanki nake yi ba. Ina faɗan abin da ya fito daga cikin zuciyata ne.
Yau zan yi bacci cike da farin ciki na jin irin wa'innan maganganun naka.
Za ki sha mamaki idan na ce da ke wannan hoton naki zai sha kallo a gurina?
Ko in ƙaro maka wasu ne?
Ƙwarai ma kuwa.
To, zan ƙara maka. Amma musanye za mu yi, ni ma za ka ƙaro min waƙoƙinka. Dan dama kama kama nake yi, ba su nake da shi ba.
Ai kuwa zan iya ce miki yanzu babu, ba ma barin waƙoƙi a cikin wayanmu. To amma ki tura min sunayen waɗanda kike so, in ya so insha Allah gobe in na je studio sai in turo miki su.
To shikenan, bye.
To shikenan, nagode. Sai Allah ya kai mu safiya.
Sallama ne na zo. Lalo lafiya?
To ai na ga ka zo ka yi sallama ne, kuma tun da kai sallama sai na ga yanayin ka wani iri, kamar ma dai irin ajin.
To.
Eh to kawai kai baka ma san da zuwan mu ba ne kawai.
Ai ko ban sani ba. Ba ban sani ba.
To dama ita Ladidin ma bata gaya maka cewa eh za mu zo ba?
Kai, bari magana da kai dattijo. Magana irin wanda ya shafi irin wannan kalmar da aso, wallahi bai magana da yariyar nan ba. Sam sam.
To babu komai. Hakan ma ai bata ɓaci ba yi. Tunda dai magana alkhairi ce, ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
A taƙaice abin da muka yi tare da ita, mun yi da ita ne cewa yau zan turo magabata na kawai a yi ta ta ƙare akan maganar aure na tsakanina tare da ita. To a shi ne muka zo maganar aure na da ita kawai A yi ta ta ƙare shine na kawo magabata na, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Eh, to kuma kana kallo ai in dai akan maganar shari'a ne, ai ka san shari'a ta riga ta kan kama, ko ba haka ba?
Shari'a ai ta Allah ce.
Haka yake.
Shari'a ta Allah ce.
Na'am, haka yake. To, sannunku.
To saboda haka zan ɗan koma daga can in ɗan jira ku ɗan tattauna, ko ba ba?
Ba laifi.
Saboda haka kawai ka koka mai zancen da yake faruwa. Zan koma daga can amma a tattauna alkhairi, ko ba haka ba ne? Yawwa.
To, bari shiga cikin ɗauko tabarmar mu zauna.
To ba matsala. Na gode.
Ina sauraron ka.
Muna sauraron ka.
To.
Usama, ka yi min adalci kenan, ka ajiye ni wata da watanni a garin nan sai yau za ka zo? Usama, wai me yasa kake wulakantar da zuciyata ne?
A Raliya, idan akwai abin da ya fi afuwa, na zo ne in nemi aurenki.
Ai ni nake neman afuwa a wurinka tunda kai ne kake da makamin da zai tarwatsa rayuwata. Usama, na ɗau soyayya da gangan jikina ne, na baka ba don komai ba sai dan ina son ka. Ya kamata ka ceci rayuwata.
Raliya, wannan zuwan da na yi zuwa ne na neman afuwa tun daga farkon abin da ne muke har zuwa yanzu.
Yau kuma zolaya ta ka zo ka yi kenan ko Usama?
Ba zolaya ba ce, Raliya.
Shi yasa ka sa abokinka yake ɗaukan mu bidiyo kenan ko?
Tabbas ɗauka yake yi. Ba ɗauka yake da wasa ba. Ɗauka yake so ya tabbatar maki abin da nake gaya maki gaskiya ne. Saboda nuna wa duniya cewa na zo wurinki ina baki haƙuri.
Idan har kana so na tabbatar da haka, sai ka fito min da wayanka ka goge hotuna na da bidiyo na da yake wayanka, sannan zan iya yafe maka duniya da lahira.
Ladidin Baba. Ai har na yi fushi da ke, da na ɗauka ba za ki kira ni ba. Ai ko da kin yi hakan, wannan shine zai samu babban farin ciki a wurina. Ai ko ba zan taɓa gajiya da duk wani abu da zai fito daga wurinki ba.
Ya.
Ina zuwa, wani mai gidana yana kira na.
Ai tun ɗazu nake duba ka ai. Ashe kana ta nan.
Eh wallahi. Ina nan ina ɗan shan iska ne shi yasa.
Ai haka yana da kyau. Na zo ne in ji ko mutum ta kira ka.
Kai. Wai dama haka wani ladidin taka take? Jiya ƙarfe 12 na dare ta kira ni? Kawai na gaya mata na ce kar ta ƙara kira na a waya. Shine har yanzu fa ba ta kira ni.
Yawwa mutumi na, kamun daidai. Kamun daidai mutumi na.
Ai ba damuwa.
Yes. Ai daidai ke.
Zan yi komai akan ki duba Ladidi.
Tunda kin ga ina ƙaunar ki ladidi.
To. Kamar yadda ya gaya maka.
Haka.
Cewa mu mun zo magabata ne daga gare shi akan maganan auren yarinyar nan 'yar Kaladidi.
Haka ne.
To shine yanzu muka zo. Yaya, me ake ciki?
Wato, salamu alaikum. Kun ga wannan magana? Wallahi magana ce ba ƙaramar sarƙaƙiya ce da ita ba. Wato, sai dai kamar ba ku fahimce ni ba.
Na'am.
Wannan fa maganar auren nan da ake yi yanzu nan da aka ce a taho. Fi sabilillahi. Ban san zancen nan ba kamar yadda ce da kuma san zancen nan ba. Kuma alhamdulillahi yana can gefe, magana da muke ba jin shi yake ba. Tunda baya ji, yana can ya koma gefe guda zauna. To mu ci gaba da maganar da za mu yi, mu tattauna iya abin da za mu tattauna mu tashi.
Yasa dama aka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba.
Yawwa, to ka ji yadda maganan yake a nan. Fi sabilillahi. Amma abin da ke so da ku don Allah, ku tattara mu, mu zo ku fita da ni cikin wannan rigingimun da ke kaina. Tabbas akwai sarƙaƙiya. Yariyar nan ba san take ba. Gaba ɗaya duk magana da ake cikin nan, magana kawai ake yi. Ana jin kowa. Ba a san shi.
Gaskiya ne. Tun farko dai an yi kuskure. Amma ni na ɗauka ka amince da ka ce za ka zo da tabarma. Bisa ga wannan ɓaramɓarama da aka yi, bai yiwuwa a ce an zo neman auren 'yar mutum kuma bai sani ba, kuma ba a sanar da shi ba.
Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Gaskiyar magana, wallahi ba amincewa ba ne. Na yi ƙoƙari ne haka don in samu kuɓuta a cikin wannan hali nasa. Ko ba gaskiya ba. Ita ce yasa na ce ku zo mu zauna mu tattauna. Amma a san yadda za a yi a fishe ni cikin wannan rigimar. Ko ma ku fitar da kanku.
Kuma tsoron haka ya sa muka zo, ba kan san ranmu ba ne muka zo.
Gaskiya ne.
To don Allah ku abin da ke so da ku. A yi ƙoƙari yadda zan fita ba tare da wannan mugun yaron ya illanta ni ba. Wannan, in akwai wata shawara don Allah ƙulla da sauri, tunda ba jin mai yake ba. Ko ya ku gani?
Alhamdulillah, wannan abu ai mai sauƙi ne.
Ƙwarai kuwa.
Yana da sauƙi wannan abun, za a bi wata hanyar da zai dace a yi.
Don abin da sace ai haka, wallahi ba danga maka.
Na'am.
Yarinya ba san shi take ba. Shi ba ya san ba, shi ya sani, da kansa ya san ba ta san shi. Wannan zuwan fa da aka shirya za a yi, ban sani ba, ita ma yarinya ba ta sani ba. Kawai ganin ku ne ƙofar gida a tsaye.
Na'am. Wannan abu ko tantama babu. Inda ta san da zuwa namu, da ta sanar da kai.
Kun ga? Saboda haka nake roƙonku.
Na'am.
A matsayinku na magabatan shi, ku sasanta maganar nan don Allah. Ba tare da wani inda inda ko wani jin wasu abu ba.
Wannan wata babban magana ce fa.
To.
Kuma tana da sarƙaƙiya a ciki. Dan na tabbata na lura wannan yaron yana son wannan yarinya a wajen Kaladidi. Yana matuƙar santa. Warware abun. Kai.
To, kun ga? Ita ba yarinyar fa, akwai wanda ke so. Na fa faɗa tuntuni ke ta gaya muku ba. Akwai wanda take so. Shi yasa na roƙe ku don Allah don Annabi ku san yadda za a yi a takatsantsan da kuma muguntan wannan yaro.
To, shikenan. Za mu san yadda za mu ɓullo ma al'amarin.
Yawwa. To kaga aka yi haka an gama daidaituwa da magana.
To mun gode.
Ya za a yi na tabbatar ka goge su saboda kai ba abin yarda ba ne, Osama?
Wallahi tallahi na goge. Kuma in baki da ma zan iya baki wayanki duba ki gani.
Na san ire-iren mutane masu ɗabi'ar nan taku, da zaran kun ɗauki hoton mutum ko bidiyon su kuna da ma'adanar da kuke ajiye su kala-kala. Ka san Allah, rantsuwanka kamar rantsuwan Maidu haka na ɗauke ta.
Ban da wani wuri da nake Ajiye wasu abubuwa na adana in ba cikin wayana ba. Kuma ga wayan ki duba ki gani. Kin sani ba na amfani da kwamfuta. Amma in ba ki yadda ba, mu je ki gani duk inda kike tunanin cewa za a yi bincikawa, mu je ki bincika.
To shikenan, na kusa yarda.
Ya za ki ƙarasa yadda?
Rantsuwa.
Rantsuwa kuma banda wanda ne miki a baya?
Irin rantsuwan nan da kai ai na saba da ita saboda shi kamun a baya da kace za ka aure ni.
Ok, to shikenan zan rantse. Amma wace kalar rantsuwa ke nake so ne?
Irin rantsuwan da ake yi a kotu, wato rantsuwa da Alkur'ani.
Ki sani cewa fa irin rantsuwan nan da kai ko kana da gaskiya yana zama hatsari a tare da kai.
Shi kuma ɗaukan hoton mutum da bidiyonsa na tsaraici ba hatsari ba ne kenan ko? To shi kenan, tunda ba za ka iya ba za ka iya tafiya.
Ok, to shikenan zan rantse.
Baba.
Dan Allo.
To wai ya aka yi ne? Tuntuni ka ce mun bari mu zo nan. Tun muna kan hanya nake tambayan ku ya aka ƙare akan maganan nan ko ba haka ba ne. Amma ka ce mu bari a zo. To kuma gashi mun zo tun ɗazu kun yi shiru ko kuma ba ku ce komai ba.
Dan Allo, gaskiya shawara muke son mu baka. Dalilin da ya sa ka ji mun yi shiru kenan.
To ni ban gane ba. Wace irin shawara kuma bayan an riga an je an zauna an yi magana? Shawarar menene?
Ga 'yan mata nan da yawa a gari masu mutunci, gida na mutunci, kawai kai haƙuri ka neme su. Duk wadda kake so in Allah ya so ya yarda sai a ɗaura maka aure da ita. Yara masu mutunci. Mu shawarar da muke son mu baka kenan. Ka ƙyale yarinyar nan.
Kai tsoho. Kai baba. Tun lokacin da kuke zaune nake hangen kuna zaune kun daɗe kuna zaune kuna tattauna banzaye maganganu kenan. Bari in gaya ma. Ka gaya min abin da baban ya gaya ma kai tsaye. Me baban ya gaya maka?
To a gaskiya ranar wanka ba a ɓoyin cibi. Ba za su baka yarinyar nan ba.
Kin ji abin da wannan tsohon yake gayan ko? Wato shi baban nata ya gaya ma cewa ba za a ban yabba ko? Tsohuwa, bari in gaya miki. Na rantse da wanda ya yi ki kika kawo ni duniya ko? Za a yi kare jini biri jini a garin nan. Ba wanda ya isa ya hana ni Ladidi. Na gaya ma kuma uban nata ko da uwarsa yake kwana. Bai isa ya hana ni ita ba.
Mai gidan ma kira yake. Eh, shi ne. Alo mai gida? Eh, ga mu a ƙauyen nasu. An gama mai gida, an gama. Ok.
Eh mana, kina da matsayi sosai. Shi yasa na faɗa miki haka. Ina zuwa.
Ya. Wai har yanzu yaran nan ba ta sake kiran ka ba ne?
No, ta kira ni fa jiya.
Amma shine baka sanar da ni ba. Yanzu da ban tambaye ka ba shikenan ko?
To ai da na ga gaisawa kawai muka yi da ita.
Amma gaskiya baka kyauta ba.
To shikenan, ayi haƙuri.
Babu matsala, a tare gaba kawai.
Ok, to shikenan.
Baba, na ji saƙonka gurin magabata na baba. Babban kuskurenka shine ka hana ni Ladidi.
Kaga, ni wallahi uka dan al. Ban ce da hana ka Ladidi ba. Ban faɗa ba.
Baba, na tabbata wayannan magabatan nawa ba za su mun ƙarya ba akan abin da ka faɗa musu. Saboda haka idan kana son zaman lafiya a cikin nahiyar ƙauyen nan, to kawai shine ya ɗaura min aure tare da Ladidi. Idan ba haka ba kuma, to za a yi asarar rayuka a cikin wannan ƙauyen. Sa'annan ina so in tabbatar maka da cewa za ka yi da na sanin zuwa wannan duniyar da ka yi. Kai zo mafiya ala, kawai aura mun aure da Ladidi. Idan ba haka ba,
Assalamu alaikum. Sunana Sha'ibu Ahmed Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, kuma Lilin Baba a cikin shirin Wuf.
Sunana Hauwa Ayawa, Siyama a cikin shirin Wuf.
Sunana Ummi Rap, Drama a cikin fim ɗin Wuf.
Amsar tambaya.
Sunana dai Hauwa Ayawa, wanda kuka fi sani da Azima a cikin shirin naku mai farin jini, wato Gidan Badamasi. Masoya ƙawayena suna yawan tambaya na wai me sirrin kyauna da sheƙin da nake yi. To ga amsar ku nan.
Lims Cosmetics Plus shago ne da ya shahara wajen samar da mayukan shafawa irin na zamani domin amfanin mata da maza, kai har ma da ƙananan yara. Muna da fauda iri-iri domin fesa kwalliya na kowace kalar fata, sannan muna da sabulan wanka launi iri daban-daban domin gyaran jiki ga matan aure, kai har ma da 'yan mata.
Yana ƙara tashi ba rana ta faɗi.
Ah, Ladidi? Ashe kina zuwa Lims Cosmetics Plus?
Ƙwarai kuwa Azima. Lims Cosmetic Plus sun tanadi kayan kwalliya kala-kala. Gare mu masu son kayan ƙanshi. Akwai turaruka kalan na zamani daga na Larabawa har zuwa na Turawa a Lims Cosmetic Plus a farashi mai sauƙi.
Ba mun tsaya a nan ba, don kuwa muna kawo fitilu da aka tanada domin kwalliya da kuma wacce ake makalawa a jikin waya domin ɗaukar hoto na selfie. Ku ziyarce mu a shagonmu da ke Mangal Plaza cikin garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068771727 ko kuma 08133304511 ko kuma 09035544513. Lims Cosmetics Plus.
Siyan nagari
mai da kuɗi gida.
Babu nadama,
Babu nadama,
babu nadama kan sanda nake miki, hannu na ki kama, ni na yarje miki, kin yi min halaccin soyayya, ni ma za na yi miki.
Me ya baro da ke daga gidan iyayenki har kika shiga yawon duniya? Ya rayuwanki take kasancewa a yanzu?
Na kasance kowace mace mai raunin zuciya. Na kasance kowace mace da za ta samu soyayyar ɗa namiji. Matsayina na 'ya mace, na yi rashin sa'a a wannan ɓangaren.
Dakata malam, ya za ki kawo min wannan daki?
Dadi ne fa ya ce a shigo da shi ciki.
To ni ina ruwana, ka kalle ka, ka kalle ni da Allah. Kaga na yi maka kama da wanda zai zauna da ƙazami irin ka a cikin ɗaki ɗaya?
Kada ka kuskura wata rana wani ya zo gidan nan ce kai ɗan gida. Idan kana so ka mutunta mu, gwanda ka ce kai ɗan aiki ne ko mai gadi ko dai wani abu ko mai kula da fulawa.
There are few ways to practice humility. To speak as little as possible of oneself, to mind one's own business, not to want to manage other people's affairs. Sirrin Zuci.
Ina mai gargaɗin ka, hawainiyar ka ta kiyaye na mata. Sannan ka sani, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Wallahi zaka kwanto kurar da ba za ka iya ɗaure ta ba. Kuma ina so ka sani, Zainab ta fi ƙarfinka har abada.
Babu abun da yake tsakanina da Zainab face karamci da mutunci.
Karamcin banza, bari in baka shawara. Kada kyawun fulawa ya sanya ka ka kai hannu zaka tsinke ta. Abin da ya fi maka kawai shine ka shinshina kamshinta ka kama gaban ka kai tafiyarka. Kai Ahmad, wane irin iskanci ne haka za ku zo ka keɓe da kai da mace guri ɗaya kuma ba muharramar ka ba kuna cin abinci?
Zama tsakanin namiji da mace a guri ɗaya na ukun su shedan ne a ciki.
To accept insults and injuries, to accept being slighted, forgotten, and disliked, to be kind and gentle even under provocation, never to stand on one's dignity, to choose always the hardest. Sirrin Zuci.
Ba kai ba ne abin tsoro, halinka take tsoro. Ka tsaya ka saurari saƙon da ta bayar in baka. Wajibi ne a gare ka ka tanadi ₦500,000 daga yau zuwa jibi. Idan ba haka ba kuwa za ta kawo maka ɗanka har gida.
So nawa muka yi da kai za mu haɗu akan matsalan wannan yara amma ka ƙi yadda. To bari ka je yau na kawo ɗa gidan ubansa. Na kamar yana jin kunyan ki. To wannan ɗan da ke gani ba na kowa ba ne, nasa ne.
Ɗa? La har ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
The biggest record label in northern Nigeria, Northeast Records, proudly presents another brainstorming web series. One man on a mission. What's his mission? Find out in Sirrin Zuci. Distraction, agitation, tension, discombobulation. Sirrin Zuci.
Na zo ne in kawo ƙarshen baƙin ciki. Kin san ina son Zainab a cikin zuciyata jiya, amma kin kasa mallaka min ita.
Me kake shirin aikatawa ne haka?
Na zo ɗakin ki ne zan kashe kaina a gaban ki domin ki dinga gani kina tunawa da baƙin cikin abin da kika kasa yi ma ɗanki.
Executive Producer, Northeast Records Family. Producer, Alin Diman. Story and Screenplay, Jamilu Nafsin. Directors, Alfazazi Muhammad, Mustafa M. Sharif, and Shehu Hutu. Sirrin Zuci. Releasing soon on our YouTube channel, Sharif Studio TV. Hurry, subscribe, and wait for it.
Na taɓa yin soyayya sosai ma har ta kusan kai mu ga aure.
Wato wani mummunan mafarki ne, wai kuna so ku cutar da ni a mafarkin.
Ƙarya kake yi. Duk cikin garin Gabas ba gidan da yake da karamci irin gidanmu.
Garin Gabas? Nan ne garin Gabas?
Tabbas, ko shakka babu, nan ne garin Gabas.
Yarka na hannuna, idan kana buƙatar ta a raye, to za ka iya fansarta a naira miliyan 20. Idan kuma ba haka ba, to za mu kashe ta.
Wai in ban da kaddara da take zuwa ma ɗan adam ba tare da ya shirya ba, ta ya za a yi ina rayuwa a birni, ina cikin jin daɗi da walwala da annashuwa, a kawo ni wannan ƙauye, ƙauyen ƙayau, a ce wai a nan zan ci gaba da rayuwa? Abun ma bakin ciki ma shine, duba gidan fa, a wannan kangon gidan za a ce min in zo in yi rayuwa? Wai a rasa da waye za a haɗa na aure sai da wannan kotihon sakaran namiji.
Kausar, lafiya kika tsaya a cikin wannan rana kina ta faman sharan ƙwalla?
Kai cona,
Na kasa saka muku da abin da kuka saka min da shi. Kun shigo cikin mutane masu karamci, amma na kasa nuna muku karamci. Gashi har na zama sanadiyar faɗuwar 'yarku cikin wani hali.
Ke, ki faɗa musu wanda ya miki ciki, in ko baka ba wallahi zan ƙasa ƙasa da ke a gurin nan.
Tambaya ta ma kake yi? Ai kai ka fi kowa sanin wanda ya min cikin, ni kai ne kai min ciki.
Idan kika sake furta cewa ni ne miki ciki kika min shari, sai na fitar miki da jini.
Musbahu, kamar min ya a gabana?
Alhamdulillahi. Dama so ake a jefa ɗana cikin matsala. To Allah ya fi ku.
Ka san Allah magana take ba abin da na sani a wannan magana take wallahi. Ƙarya kake yi.
Sake shi! Ka sake shi na ce maka! Idan ka ƙara yunƙurin shaƙe shi wallahi duk abin da na maka kai kaza.
Ina da wata 'yar shawara. Me zai hana mu ɗaga mata ƙafa zuwa gobe? Idan ba su kawo kuɗin ba, sai a wullar da ita.
Na gode sosai da karamcin da kika min. Amma da kin bar na shiga duniya saboda ba ni da kowa, ba ni da komai, ba ni da wanda zai ce in yi ko in bari.
Dama akwai wanda ba shi da kowa.
Kaddara ta riga ta shiga rayuwata. Ta canza dukkanin lissafina. Babu abin da nake buƙata yanzu illa ni kaina a ce na mutu.